Ban sani ba, kuma na faɗa mata za mu fita tare.
To tunda baki same ta ba, ki san me ya kamata kawai in mun fita mu biya ta gidan siyan shi.
To mu tafi. Mu je sai mu samu abin hawan ko?
Eh, sai mu ƙarasa. Amma na yi mamaki da kika ce baki samu wayar ta ba, zan gwada kiranta in gani.
Ok, to shikenan. Na ganki a cikin ɗaki.
To kin gani, ƙara dai mu je da abin da kike siya saboda ni.
Ina wancan turaren da na ji ƙanshin shi wurin ki, shi ma fa ina son.
Akwai wannan, ina son in duba turaren nan. Bari in shiga tunan zan same ki, je kawai.
Ok, to yayi. Baby.
That's all.
Wata 'yar sarƙa mai kyau ko ɗan agogo. Na san tana son agogo sosai. Wannan yi kyau.
Mijina.
Samira, me kika zo yi a nan?
Ba na faɗa maka cewa zan zo unguwa ba?
Haka ne, ai da kin mutum da sun ce ki bari goban kawo.
To da an yi magana sai ka ce office aiki yayi yawa. Shi yasa kawai na ce bara in zo da kai.
Oh, kin gane? To, kin gama sayan abin da ake siya ne ko kuma dai da sauran?
A'a, akwai wani turare da nake son in ji.
Shikenan, mu je. Mu je. Mu je miki. Da me da me zaki siya ne ko kin kammala?
Za mu je ta can wurin.
A nan zaki ɗauka? Inna lillahi.
Me ya faru?
A mantuwa ne, na manta makullin mota a cikin mota. Riƙe, ina zuwa, riƙe, ina zuwa. Bari in je in ɗauka.
Mijina, ina ka shiga tun ɗazu ina ta neman ka?
Mantuwa ne wallahi a cikin mota. Mukulli.
Wani irin mantuwa?
Mukulli, mukulli, ina zuwa. Zan dawo yanzu.
Darling, me kuma kake yi a nan? Bancin ka ce min za ka yi ni yau a ofis.
Eh to ai ogan nawa ne ya ce in rako shi, abin da ya sa kenan na zo. Eh, kin gani ke? To ai biki ga ma za ki zo nan ba.
To ta yaya za a in sami bancin ina ta kiran layin ka line busy, line busy? Ya za a yi in faɗa maka?
Okay,
Kuma ka san ending of the month ina kan zuwa shopping.
Haka ne. To kin san me zai faru? Ah, mu je mana raka ki to sai ki dan yi shopping din kafin.
Okay to.
A mu bi ta nan, mu bi ta nan.
A turaruka nake so in fara ɗauka tukunna.
Ai ga. Eh da mu bi nan mu dan ɗauki abin da kin san ogan nawa ne, ba na so ya ga kamar na zo kuma na ƙyale shi.
Shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana, amma kin san iyayen ɗaki da suke. Ki zo mu fara ta nan sai mu zaga.
Wannan wani irin oga ne haka?
Saboda haka
Ni na so mu tafi can ne mu karɓi turarukan kuma ka ce A mu je kawai.
To kin ga mu je mana sai mu karɓi A kin ga zo kawai mu je can, ai ke ma kin fi son fara da turaren.
A'a.
Mu je, ki zo mu je, zo mu je. Mu je. Mu je.
Wai ya kake haka?
Da Allah mu
Me ke faruwa?
Ya Bala, wayannan ƙawaye na ne kuma estate ɗinmu ɗaya da su.
Ko dai dama ba alaƙa na gani ba. Amma gana ya kamar nan tasa ta yi yawa da ni ba gilas nake sa ba, balle in ce kuma ko ba gani nake sosai ba.
Okay.
Shikenan, amma na so in kwafsa ka.
Eh, za mu yi waya.
Zan
Bye.
Kai.
Karime, Ummul Khairi, menene abin dariya a labarin da na baku?
Alhaji, wala ka iya abin dariya. Allah ina jin gamo kai.
Gamu?
Yi in ba gamo ba Alhaji, ka ce Ali yana da mata har uku, kuma wai ya ɗauke su ya kai su ya tafi da su shopping, kuma wai ɗaya bata san ma an je da ɗaya ba, mata har uku. Ɗan boko ne fa.
Kina fa da gaskiya Karime. Wataƙila mai kama da shi na gani, kin san zaki ga a rayuwa wani zaki ga in ba kaya ka lura bai ga kamar wanda ka sani, ashe ba shi ba ne, ko ma ka je kai mutum magana sai ga ba wanda ka sani ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Na yadda da maganar ki.
Nawa kai? Eh?
A'a, kun da Allah ku tsaya. Wasa ya wasa banda zungurin uwar miji da taɓarya. Ya kamata ku daina mai da ni kakanku a gidan nan.
Kakan.
To, ke tsaya ma dai a yi maganar nan. Ummul Khairi, ya maganar da kika ce ya ce zai turo manyansa. Ki masa magana da Allah a yi ta ta ƙare kawai. Ya turo magabatansa a gama magana a wuce gurin. Ko ba ka ba Karime?
Gaskiya ne.
Ah to, amma kun zo kuma da ni wani Charlie Chaplin? Ina magana kuma da ni kafin ku kuna ganin kamar ba abin da nake. Ke, Ummul Khairi, nemo mun ruwa da Allah in sha.
Wallahi har gabana ya faɗi.
To me kuma ke na faɗuwar gaba?
Da na ji wannan abin da yake faɗa mana.
Kai da Allah, mutumin da baya gani sosai. Eh, Ali ko kin san irin san da yake miki?
Ke, gani a zonan na jinki, ni ke ce ba gani nake ba dubaru ne ni ko me?
Dariya ba kake ne?
To ai, kukan ƙato ne akwai daɗin kallo.
Ai na rasa inda zan sa kaina ne wallahi. Na rasa inda zan sa kaina. Yanzu ƴan matan nan guda uku gaba ɗaya san su nake, ba na jin zan iya rabuwa da su, san su ya shiga raina. Sannan kuma ga Ummul Khair a gefe. Ina matuƙar santa. Gashi mahaifinta ya kama ni da laifi. Kana ganin zai ƙyale nan aure ta? Ba zai yadda ba.
To ya kake nufin za a yi? Wace ce daga cikinsu?
Ummul Khair ce. Ba zan iya daga bayanta ba. Ai ina jin babanta ya gaya mata.
To shi ne me? Sai ka ce ba namiji ba? Ka ɗauki wayan nan ka ce mata baka nan, ba kai ba ne, kana Lagos. That's all.
Labari kenan. Ka iya lauyin tsanci. Hello, masoyiyata? Eh? Kin tabbata abin da yake kenan? To shikenan ba damuwa. Zan gaya mai insha Allah eh. To mai magana anjima, nagode kin ji?
Yaya, me ya faru? Gaya min, gaya min.
Kawunta ya ce in sanarwa mahaifina da shi da jama'arsa su zo da sadaki a ɗaura aure a yi komai lokaci ɗaya.
An ƙare. A gama komai. Ka kwashe, na sani, shaggen sama. I'm telling you. Good. Wuya.
To.
Allah na. Kai Ali, so kake ka kashe ni ne? Menene kuma? Hello? Ali, ya akai? What? Cap ijan. Yanzu ya sa aiki nan? To ba damuwa. Ina ganin abin da za a yi shine ka kai ta kawai gidan Samira, tunda ita ce uwar gida. Then so what idan yana nan? Hai ba haɗuwa za su yi ba. Shi yana gidana, ita kuma tana gidan Samira. Then ban ga ta inda za a haɗu ba ai. Kawai ka yi abin da na ce maka, ita ce mafita. Na gama wannan matsalar. Wow.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah, zauna.
Ali, baƙuwan kai ne?
Umma ce bata zo ta kawo mana ziyara.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa, lafiya lau.
Ina wuni? A gida.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Hello? Okay, mai gidana ne ke kira. Zan je office sai na dawo kenan.
Ina za ka je? Baka bari ku gaisa da umman za ka tafi?
A kake damu, ki kula da ita, ina dawowa.
Kin ga ƙyale shi, na san yanayin aikinsa.
To na ga daga shigowa umma ko gaisa ba ku yi ba ya ce zai fita.
Haka suke.
Umma, mu je ciki sai ki huta ko? Hajiya, amma ni bai taɓa gaya min cewa ba bai tare da mahaifinsa. Kun daɗe da rabuwa?
Allah sarki. Allah sarki. Ƙwarai mun jima da rabuwa. Tun Ali yana ƙarami muka rabu da mahaifinsa. Mahaifinsa tsohon soja ne. A lokacin yana ganiyarsa ba shi da lokaci na. Ko da yaushe yana fagen daga. To haka ne ta haƙurin zama da shi. A cikin halin yanayin haka kwatsam wata rana sai na samu labarin cewa ya yi aure a garin da ike. To wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Shine na dage lalle sai ya sake ni. To sanadin rabuwanmu da shi kenan. To sai na ɗauki Ali sai na tafi da shi garinmu Kaduna. Shi kuma mahaifinsa mutumin gabashiyar nan ne. Can ya ci gaba da rayuwarsa.
Allah sarki.
Bayan nan ba a daɗe ba sai na ji labarin cewa ita matar ta rasu. To kin ji yadda al'amarin yake.
Sun taɓa haihuwa da shi kuwa?
A'a, bata haihu da shi ba. Ali shi kaɗai ne ɗansa a duniya. Saboda haka rayuwarsa ta kasance ko da yaushe yana wajen mahaifinsa, yana wajena. To sai Allah ya arzikinsa yana nan Kano. Daga karatun jami'a Allah ya masa dufan zama a nan.
Amma Hajiya,
Ina jin ki Samira, faɗa abin da kike so ki faɗa mana.
Hajiya, ba za ki iya koma ma babansa ba kenan kome?
Yaro kenan, yaro man kaza. Kin san wani abu? Ni zan je in kwanta don na ga dare ya fara. Gashi har yanzu bai dawo ba sai da safe.
To shi kenan, a tashi lafiya Hajiya.
Yawwa.
Wai dan Allah dan Annabi Ali, me ne maka ne? Me yasa baka da lokacin da zaka dinga takura min sai ina bacci zaka tashe ni? Hakan nan.
Kaga kai haƙuri. Wallahi matsala ce ta son babana ne yake so ya zo, to kuma ni kaga ban da in zan aje shi. To ni kuma sai na rasa ina zan aje shi. Shi yasa na ce bari zo same ka mai shawara ko nan zan kawo shi ya zauna a nan. Kaga ban iya aje shi a wani guri ba in ba nan ba.
Wannan mai sauƙi ne, dama nan ya dace ya zauna a yi. Amma yana ina yanzu?
Yana tasha ai, har ya iso. Ɗauko shi zan je.
Tasha?
Eh.
Ya zo kake nufi?
Ƙwarai.
A ban ga ta zama ba. Bara in canja kaya mana sai mu je ko?
Hanzarta, hanzarta da Allah.
Kai.
A'a. To baba, wannan shine gidanmu ni da Idi.
That's very good.
Ƙwarai.
That's good. Amma gaskiya Ali, dole ne kenan mu ɗau lokaci mu ganka ba. Eh, kana zaune a irin wannan gidan haka? It looks nice. Yana da kyau gaskiya. Wato har na gama aiki na soja ban taɓa zama a gida irin wannan ba. Mu a bariki arsan ne yake zama a cikin irin wannan gida. Amma ni har fa na gama aiki na ban taɓa zama a irin nan ba. Good.
Yanzu dai baba, kamata a ce ka shiga ka watsa ruwa, akwai abinci da aka tanadar maka ci.
Okay.
Ni zan wuce office saboda akwai aiki da zan yi, in ya so shi Idi sai ci gaba da kula da falon.
No, no, no. Ai ya kamata mu zauna da kai mu dan tattauna mu hira mana. Yaushe ban ganka? It has been long.
Haka ne,
Kai ma ka san ban ganka ba daɗewar lokaci.
haka ne, amma gidan da office ɗin ne yana wanda nake aiki guda huɗu ne, kuma kowane daga ciki sai na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan.
Four different types?
Ai dan naka yana da ƙoƙari wajen aiki, ai abin da za ka raba mun office ɗin haka kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. That's good. That's good.
Ai barin je yanzu.
Okay. Carry on. Carry on. It's okay.
Sai na dawo kenan.
Carry on. Idi? Okay. Let's carry on. Carry on.
Hanya.
A'a, lafiya lau.
Na tuna da kake mana aje waya.
That's good. That is it.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba mijina. Ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawaye na duka sun taru suna jiran ka a falo. Ina waccan babbar ƙawar tawa da nake gaya maka. Yau ake saka ranar ta, amma duk da haka nan saboda so da ke tsakanina da ita, gashi nan ta zo birthday na.
Eh.
Sai ka fito haka nan.
Karki da mi, yanzu na zamto, yanzu na zamto, kin ji? Ƙoƙari nake in gama.
Ka ga ma kira na suke. Bari in je in same su.
Ina fitowa, ina fitowa.
Kada ki damu Ummul Khairi. Kin san mu da ke fa mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah in kika gayyace mu bikin ki za mu zo.
Gaskiya ne, to me zai hana mu zuwa ba?
Ni ma abin da na gani.
Ƙawayena. Duk wannan fankan ne duk nawa ne na birthday.
Birthday girl.
Kun ga ƙawayena, ku kwantar da hankalinku. Yanzu mijina rabin raina zai fito.
Mu dai jira fitowar nashi tukunna.
Wallahi baba sai haƙuri yayi, yanayin aikin Ali, wato aikin yanayi masa yawa ne.
Kana ji na, Idi?
Ina ji.
Ni I don't know why mutum za a ce wai yana da office wai sama da uku at a time. Ai yayi yawa. Mu a soja duk girman mutum, duk matsayinsa, har ya gama aiki office ɗinsa guda ɗaya zai kasance. Ka gane nan? Ni tsohon soja ne. Amma tsawon lokacin da na yi ina aikin soja gaba ɗaya har na gama, office ina ƙwaya ɗaya. So kaga ai bai kamata a ce kuma an waye gari mutum yana run three different offices ba. So
Hello? Ka san muna tare da baba? Okay. Baba, zan amsa waya a waje.
Any problem?
Ha, ba problem.
Carry on.
Yawwa. Ina sauraron ka. Wani mata kenan? To, ya aka yi hakan ta faru? Ba damuwa.
Kwantar da hankalinka. Ga nan zuwa gidan. Just wait for me. Okay.
To kun san abin da ke faruwa kenan.
Shi yasa na ce Fati ta zo mu tafi saboda na san abubuwa sun miki yawa.
Ke wallahi talla baki je da na ji daɗi ba. Allah sarki. Wallahi haka ne. To ai amin alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Idi.
Fatima.
Idi.
Samira.
Idi.
Ummul Khairi.
Dama kun san shi ne?
Ina san shi. Abokin mijina ne.
Ni ma haka kuma abokin mijina ne.
Ni kuma abokin wanda zan aura ne.
Ni ma abokin mijina ne.
Kun san mazajen ku gaba ɗaya tare muka yi makaranta tare da su. We live in the same neighborhood. Ina cikin gaggawa ne. Rama.
Lafiya kuwa?
Zo ki ji, zo ki ji.
Ok, kun ga ina zuwa da Allah ko?
Okay.
Me ke faruwa haka? Yanzu fa na shigo na tarar da mijina lafiyansa ƙalau.
Yanzu ya min waya, zazzaɓi ya rufe shi. Rawar ɗari yake yi gaba ɗaya. Baya so ya sanar da ke, saboda baya so ya hargitsa ki ko kuma ya kashe miki ranar farin cikinki ta yau, tunda yau ne ranar zagayowar haihuwarki. Shi yasa ya kira ni. Sannu,
Idi, wannan wace irin magana ce? Haba mijina. Ka san fa rayuwarka ita ce mai muhimmanci a gare ni.
sannu, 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 sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku mijina.
Kinga. Ga su nan fa sun shigo.
Mu kai shi asibiti Idi.
Ga su nan sun shigo, zan buɗe gaban. Ga su nan fa. Gaba ɗayansu wallahi zan yaye ka. Wallahi zan yaye ka su ganka.
Dan Allah ki rufa min asiri.
To koma, koma, koma.
Wai magana kuke ne?
A'a. Ina tambayarsa ne ya ƙarfin jininsa yake yanzu, da irin magani za a iya samu. Babu damuwa fa. I will take care of him. Ku je, ku je, ku je, ni bara in masa wani abu mu gani.
To amma a tafi da shi asibiti mana.
A'a, kin san dole ai sai an fara bashi first aid kafin a kai mutum asibiti ai. So yanzu dai ba matsala. Ku je, tunda baya mara lafiya bai son hayaniya a kansa.
Amma ba da ni ba ko?
Ah, ba komai. Ah, ku je, ke ma ki je mana. Ah, wallahi zan kira ta. Oh, wallahi zan kira ta. Oh.
Ya kake dariya ne? Ban ba dariya sai su ɗauka wasa ne.
Abin ne da dariya kaga. Yanzu bara in ce da ita. Oh. Sannu, sannu.
Kusa.
Gashi ma har ya samu bacci? Wallahi ya samu bacci.
Ba matsala ko?
Ah, no, ba matsala yanzu. Ya ma samu bacci yanzu. Kawai mu bashi ya huta in mu rabu. Eh, jiya ya je ya biye ta gadin ne.
Ya tafi.
Wataƙila wannan sauran na cikin wannan kwatas ɗin akwai matsala fa.
Eh wallahi.
Eh.
Ai kana zaune zaka gani na auro matan nan guda huɗu cir ina tare da su.
Allah malam.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba ta kwaɓe maka ba ba?
A dan Allah ka kai mun baki.
Ni fa gaskiya zan gaya maka, zan bar kwatas ɗin nan gaskiya. Saboda matan nan naka duka sun gano ni. Ina fa shiga kaji me ya dinga faruwa? Wannan abokin mijina ne, wannan ta ce aminin mijina ne. Gaskiya ba zan iya ba. To wai ina muka nufa ne yanzu?
A yanzu zuwa za mu haɗa kayan lefe. Ka san da aure auren da na yi babu wanda na haɗa kayan lefe, haka kawai ake bani su. To wannan karan ne nake so in haɗa kayan lefe domin masoyiyata abin ƙauna ta zan aura. Sannan kuma ka san baba ya ce nan da 'yan kwanaki ya kamata a ce an yi gobe an gama.
To, amma dai a wannan auren za ka yi mana fati ko?
A dole, ai wannan ne karo na farko da duniya ta san cewa na yi aure.
Amma idan Ummul kai da ta gano, ka san akwai matsala.
Wallahi babu wata matsala.
Ko?
In dai an ɗaura magana ta gari.
Ina son confidence ɗinka wallahi.
A kai,
A'a, sai maji daɗin masu aure-auren arewa.
wannan haka yake dole.
Ni kuma bai za a yi da ni.
A kai bari za ka yi, ana kammala nawa auren kai ma sai ka samu wata sai ka shige daga ciki.
O, sai ma ka gama.
A to ai ka san aka haɗa abin da ya ganawa ga naka gaba ɗaya abin ruɗewa zai yi.
Ai ni da wai dan samu sauƙi sauƙi.
Ka san fa yanzu ana bikin nan nawa da Ummul Kairi, kai zaka tare min wancan ya wata kayan haske.
Eh, eh. An kare, an gama ai.
Yanzu mun gama shirin mu tsaf, za mu je mu raƙwarƙwashe. Kawai sai gashi rashin lafiya ya kawo mana cikas.
Ke dai bari yar uwa. Da lokacin da muke yan mata ne, wallahi da sai na baku mamaki.
Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba haka na so ba. Shi yasa na ce duk ku zo nan mu haɗu dan na taushe ku.
Ke kuwa banda abinki, ai rashin lafiya ya kori komai. Kuma kin san fa rayuwar nan dama kana naka ne, Allah yana nashi.
Gaskiya ne, to me ma a cikin rashin lafiya? Rashin lafiyar nan ta san gidan kowa. Kun ga ku tashi mu je mu duba shi tunda na tabbata yanzu ya farka.
Kun ga ai sai ku tashi mu je, ina tsoro kada mazajen ku su dawo ba su same ku ba ko?
A'a, kin ga ni fa mijina ko text kawai ne masa na ce masa zan koma gidan bikin da na gaya mishi. Ko bai yi reply ba, in ya dawo na san ba zai yi fushi ba.
To, bari ni dama already na gaya mishi cewa zan daɗe a gidan bikin nan. Yanzu dai kun ga ya ƙare. Ya kamata mu tashi mu je mu duba shi tunda muna tare rashin lafiyar nan ya same shi.
Gaskiya haka ya kamata.
Allah ku shigo, kun ga ku zazzauna da Allah.
Alaikum.
Allah alaikum. Ku zauna. Bari in shiga in fito ko? Bari in je in gani.
Lafiya na ga kin ruɗe haka? Ina mara lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya same shi?
Yau na ga abin mamaki. Wanda na fita na bari a cikin gidan nan yana karkawar ɗari saboda zazzaɓi, a ce wai har ya samu sauƙi ya fita?
Kadda in ce mijinki da muka bari bashi da lafiya. Anya shine ya fita kuwa?
Wallahi shi ne ya fita. Kin ga har cikin ban ɗaki na duba saboda in tabbatar da cewa na nan ko baya nan, wallahi baya nan ya fita.
Wani? Stop there.
Tanimu.
Me ka ci garin nan?
A'a, kamar ya me ya kani garin nan? Na zo ganin matar ɗana mana, kamar yadda kai ma ka zo ganin matar ɗanka.
Ba matar ɗanki ba dai. Matar da ɗanki yake so zai aura. Haka zaki ce.
A'a. Wace irin magana ce wannan? Ali yana da aure mana. Yanzu ma a gidanta na sauka matar tasa. Cefane ma na jiyo mata, ta nemi yaron da zai mata cefane bai zo ba, shine nace ta kawo in je in yi mata cefanen.
Ban gane ba.
Kamar yaya?
Wai kina nufin Ali yana da aure?
Ali yana da aure mana. A'a.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Yaya Ali zai mana haka? Na fi sati a garin nan da nufin ni ne zan nema wa Ali auren da zai a daidai wannan lokacin, kuma sai a samu labarin cewa yana da aure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ya wannan yaron zai mana haka?
Da kuwa ne yanzu abin da za a yi. Ki bari kawai ni yanzu ki zo mu je inda na sauka, in ya so mai magana a can.
To ina jin ka. To shikenan.
I'm going to deal with him.
A'a.
Babu ruwanki wani. Why? Why? Ali, me dalilin sa za ka yi min ƙarya? I'm your father. Kuma shi kenan sai a waye gari a ce kana da aure ni ban sani ba. To kuma in ka faɗi ka mutu kuma fa ya za a yi?
To wallahi ne ma dai abin da yake ƙara bani mamaki kenan. Kiri-kiri yaron nan ya ce kai ka matsa masa a game da magana auren nan. Abin da ya ce min kenan, ka auro yar abokinka kuka kawo masa. Ashe duk ƙarya yake shirya mu.
Ai haƙuri baba, wannan auren ne wallahi. Aka sai aka samu har aka yi shi. Amma ku tambayi Idi zai muku bayani.
Haka ne tabbas.
Attention Idi, attention, ƙarya kake yi. Da kai da shi gaba ɗayan ku tun kuna ƙanana ba a jin kanku. Shi za ka zo da kana gaya min cewa wai wai tabbas wai ya sani? Ba na son wannan maganar. Tun da abin ya riga ya zama ka ne, ni I'm out of this. Gobe goben nan zan koma gida, gobe goben nan zan tafiya ta.
A'a.
Haka ne mana.
Kaga Malam Tanimu, saurin fushi fa ba naka ba ne. Magana ta Allah, barewa fa ba za ta gudu dan ta yi lallafe ba. Ali kai ya gado.
Meaning what?
Haba wani, meaning what? Ni lokacin da ni iyaye na bari ne sai da suka min auren fara tukunna, sannan na zo na sake yin aure. Shi ma dan me ba zai bari ba ya jira tukunna sai an masa sannan zai sake yin auren?
To ai ka san wani abu? Magaji fa ya fi wanda ya gada. Yawwa.
Look, look wani, za fa ki bata min raina fa, ni fa bana so za ki bata min raina.
Wato baba, don Allah ku yi haƙuri. Hajiya, don Allah don annabi ku yi haƙuri. Mu ɗauki wannan al'amarin a ƙaddara wadda ta riga fata. Ali, ka ba su haƙuri.
Na? Baba, Umma, ku yi haƙuri.
Kai.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali ya cuce ni.
Lafiya?
Ali ya ci amana ta.
Menene ya faru?
Ali ya cuce ni.
Me yake faruwa ne?
Ashe duk ɗaukin da nake na auren Ummul Khairi ashe mijina za ta aura?
Mijinki? Waye ya gaya miki?
Wallahi kuwa gani na yi ta ɗaura akan difinta a wani group chat ɗin da muke tare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Ya na gan kun tsaya wani cinko cinko, me ke faruwa?
Namiji ne mata halin nasu. Wai kina jin ashe Ummul Khairi mijinta ne za ta aura?
Mijinki Ummul Khairi za ta aura? To ke wa ya gaya miki?
Waye ga mu? Gashi na gani da idanuna. Fatima, duba ki gani. Duba ki gani Fatima. Mijina ne.
Abdul.
Wani Abdul?
To ai ni ma shine mijina.
Shin wai ku bani dai in ga hoton nan, in ga waye wani Abdul ne wannan?
Gashi nan ki gan shi.
Tab ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kina nufi ke ma mijinki ne?
Mijina ne.
Lalle, ashe Ali ya daɗe yana yaudarar mata. Kenan ana nufi kenan ita Ummul Khairi bata san mu ne matansa ba.
Kuna ji ko abin da ya kamata ku zo mu tafi gidan su Ummul Khairi tun kafin ya yanke hukunci.
Lallai kuwa.
A'a, mu fara kiran shi din a waya tukunna.
A'a, kin san fa an ce idan baka iya kama ɓarawo ba, shi zai kama. Kawai ku zo mu je. Kawai ku zo mu je. Haba, ku zo mu je mu sami Ummul Khairi mu yi mu tafi.
Kin ga ɗauko gelenki je.
Inna lillahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da hutawa.
Ya barka dai.
Hajiya, kin yi baki.
Maza ko mata?
Wasu 'yan mata ne.
To, kuma suka ce maka ni suka zo nema?
Kwarai, daga dukkanin alamu ma suna cikin damuwa ne.
Ok, ka ce musu ga nan zuwa.
Ai da kin iyale su kawai.
A'a. Dalin ka bari in je in same su in ga ko su waye, maybe masu son halittar zuwa bikin mu ne. Bara in je.
Idris, that's very good. Ka kyauta. Wato wannan abin sai tuna min da lokacin da muka tafi bakin daga a Bama. Idris, ya zama wajibi ka koyi yadda ake yin dodging. Dodging. Idan bomb aka jeho, to ka yi rubuta ciki.
To.
Ka yi rubuta ciki akalla 1 meter away from the bomb. Ba abin da zai faru.
To baba, idan kuma a gurin akwai kogi na madara fa?
You are saying true. You are saying the truth. That is the absolute truth. Wannan abin shi abin da za ka yi kenan kawai.
Hai.
Ali ne ko?
Wallahi shi ne baba. Bara in ji me faru.
Carry on.
Hello. Me faru? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Idi.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Idi. Sit down.
Down. Any problem?
Babu, ba problem, babu.
Idi, stand at ease. Na san cewa akwai problem. Wato asirin Ali ne kenan ya tonu ko? Dama babarsa ce take kakkarewa, take cewa kada in ce wani abu akai. Amma yanzu we are going together. Da ni za mu je duk inda za mu tafi. Eh.
Baba, babu komai fa.
Let's go in double. Tashi. Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Wuce, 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 wuce mu je. Wuce, wuce mu je. Mu je. Move it, move it, move it. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Oya, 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 buɗe mota.
Ina son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne. Ka juyo na ce!
Wallahi mijina ne.
Baba, baba, ga hularka.
No. Ka koma mota ka ɗauko min camouflage cap ina tana nan a cikin mota na bari. Tana kan dashboard, ɗauko min ita.
Baba, nan da za mu zo gidan surukai ne, dan Allah dan annabi wannan ita tafi dacewa da kai. Kaga su ba su san ko wane ne kai ba.
Attention ED, you are making sense. Give me that.
Ha, ga hajiya ma.
Wani. Do in double, in double, in double. Come in.
Ba mu shigo tare da ita.
Come in, come in, come in, come in.
A san da zuwa, san da zuwa, sannu.
Ke ce ta fara tushen na magani kin ji uwar gida ta. Dan Allah kar ki juyan baya babu yake cikin raina.
A zahiri kana nuna so tamkar babu rabewa. Ka ce da ni ni ce kaɗai, ka ce da ni ni ce kaɗai, ni ma ka ce ni ce kaɗai.
Ki daina bibiye wazance ko yaushe ke nake kwatance. A zuciya ta kin yi kwance a safiya zuwa maraice.
Lallai ka sake shiri, wasan ka ya ƙare canza guri. Ka hana da kare, ko yaushe kai ne nake nazari.
Uwar gida ta kenan ke dai kin fiye wasa ɗan zonan.
Haba. Ka ja da baya na ce, zancen ka ta gefe yake shiga. Kaji.
Matar da ke da alkhairi ya ki zo kina cikin tsari. Ki agaje ni tun da ta kore ni dan Allah ki shayar da ni.
Haba ka bar batun saurare ni, nawa akan ka sai ya fi muni. Ka na gaskiya ka faɗi ƙarya zancen kashi ya ja matani.
Na saki baki so na koka shi yasa na zo taho mataka.
Buɗe idanunka sai ta kalamanka kafin na zo gare ka ga daga.
Kikan kina da kyawunki na shaida da halinki. Idan na ce koko na ce ah za ki taho da saurinki.
Lallai ka yi tunanin baya, da ni na zama lamba ɗaya. Ka ji da kanka yanzu kuma sha gumurzu ka fita zuciya.
Na yi riƙo da sunanki na san za ki ban shauki.
Lallai ka bani mamaki sai fara'a kamar auduga.
Wa za ya taɓa ki in bar shi akan ki sai na kai nushi. Kin kera duka mata na ke ce nake yi wa ƙunshi.
Takalmi na akwai tsini in ka saki na mara
Ne, ni ma mijina ne, shi ne mijina da nake ba.
Me yake faruwa nake ganin jin hayani?
Ali ya cuce ni, wayannan duka wai matan shi ne.
What?
A'a, ba haka ba ne. A cikin wa'annan mata, matar ɗana guda ɗaya ce, ga ta nan Samira.
Umma, suna da gaskiya. Dukansu mata na yi.
Ali, dukansu matanka ne?
Eh.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ali, yaya za ka yi mana haka? Me yasa za ka yi mana ƙarya? Yanzu Ali ka kyauta, me yasa za ka ɓata mana suna? Irin tarbiyyar da muka baka kenan.
Hey, listen. I don't want this raga taga nonsense here. Wani, let's go. We are out of this.
Ah,
We are out. Ba hannun ma cikin wannan magana.
Ah, baba, dan Allah ku yi haƙuri. Na san na aikata laifi, amma wallahi ba da gangan ne ba. Gaba ɗayan su nan na aure su ne bisa ceton rai da kuma ciro su daga halaka. Idan kuma ni ban taɓa ganin kowace daga cikinsu ba ma wallahi. Sai lokacin da aka ce in aure su, lokacin na fara ganin kowace daga cikinsu. In kuma ƙarya ne, ga sanan su faɗa, su tona min asiri in ba gaskiya na faɗa ba.
A yalla bai, ba ni shiga cikin maganan nan tunda ni ma ta shafe ni. Ya kamata mu saurari uzurinsa, domin bai kamata a yanke wa ɗan adam hukunci ba tare da an ji ta bakinsa ba. Ali, me yasa kake mana yawo da hankali? Menene dalilin da kai mana wannan abin? Saboda Allah.
You go ahead. We are listening.
To, kowace daga cikinsu na tsince ta ne a cikin wani hali wanda idan na aure ta ɗin na taimaka. Da haka muka fara har na aure gaba ɗaya daga cikinsu, da gaba ɗayansu. A tambayi Idi, Idi shaida ne na komi.
A'a kaga, ai Idi shine tarkon ƙaryar taka, mu ba za mu yarda da ku ba.
Hajiya, wallahi tallahi ba ƙarya yi a cikin maganarsa ba, duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa.
Kaga da Allah, da kai da shi ba zan yarda da ku ba. Saboda magana ta Allah, kai ne ma tarkon ƙaryar tasa.
You go ahead. We are listening.
Saboda haka ni dai yanzu abin da nake so shine a yi haƙuri. Na san cewa na yi kuskure saboda na yi ƙoƙari na ce ta rai. Ban sanar da ku ba, baba. Amma zan iya sakin su. Ke kuma Ummul Khairi, ki haƙuri. Ke ce wadda a ciki zan ce na yaudara. Ni kuma ba wai yaudara ba ce, na yi ne bisa kuskure saboda ina ƙaunar ki. Ita kaɗai ce wacce nake ƙauna a cikin su. Dukansu nan babu soyayya a cikin a tsakanin da su na aure su.
To da ka taka ji, ba zai yiwu ba. Ai wannan al'amari abin tausaya ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ban goyi bayan ka rabu da ko ɗaya daga cikinsu ba. Ka ci gaba da zama da su. Ai taimako ne.
To.
Ali, you are on duty. Carry on. Ka ci gaba da zama da su, ni ma na yadda. Kar ka sake su. No problem.
To baba, na gode. Ummul Khairi, ki haƙuri. Na san yanzu kina cikin wani hali sakamakon biki taɓa tunanin cewa akwai wata mata a tare da ni ba har na zo na aure ki. Kawu, ku yafe mun kuma.
Malam Ali, dan na ji dalilin da ya sa ka ringa yawo da hankali. Duk uba na gari ba zai ƙi namiji mai amana da sanin darajar ɗan adam kamar ka ba. Mu muke da alhakin aurawa Ummul Khairu miji, kar ka manta abin da na gaya maka. To kuma ka canci wannan abin da ya kai. Saboda haka aurenka da Ummul Khairu sai dai fa in kai ka fasa. Amma ni dai a matsayina na mai aurar da ita, na baka ita, za ka aure ta.
Na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A jama'a duk da kuke gurin nan, ku shaida auren Ummul Khair da Ali yana nan jaram.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Akwai kuma gidanmu na gado da wanda da ni da mahaifinta ne muka gaje shi, yana nan a cikin Nasarawa ce.